Don haka duk mai mulkin da ya inviting American invaders to come and invade.
Baya nufin nuna gazawar gwamnati. Labari ya yadu har a manyan kafofin watsa labarai irin su BBC cewa sojojin ƙasar Amurka sun shigo Najeriya, sun sauka a jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, wai za su taimaka a yaƙi ta'addanci. Tsakanina da Allah Madaukakin Sarki, ban yi farin ciki ko kaɗan da faruwar hakan ba, kuma zuciyata ta kasa samun nutsuwa da shigowar sojojin Amurka Najeriya, musamman yankin Arewa inda ake Musulunci tsantsa. Tarihi ya tabbatar babu ƙasar da Amurka ta taɓa kaiwa tallafin yaƙi ƙasar ta zauna lafiya, wallahi ba za su fara a Najeriya ba. Sannan a cikin dokoki da ƙa'idan na sojojin Amurka, idan suka kawo muku tallafin yaƙi, hatta shugaban ƙasar ku bai isa ya shiga sansanin su ba, saboda su ɓoye sirrin abin da suke aikatawa. Tun a zamanin Obasanjo, Amurka ta nemi kasa sansanin soji a dajin Sambisa na jihar Borno, wanda ta wannan hanyar ne za su samu damar sace albarkatun ƙarƙashin ƙasa. A wancan lokaci ƙungiyar dattawan jihar Borno ne suka yaƙi abin. To amma yanzu sai ga wani abu na shirin faruwa ko ma ya faru. Yana daga cikin mafi girman kuskure da aka yi shine amincewa da sojojin Amurka su shigo Najeriya. Ba ina nuna gazawar gwamnati ba ne, amma duk matsalar cikin gida da ta gagara dan gidan da ya san sirrin gidan magancewa, to babu wani bakin haure da ya isa ya zo ya yi maganinta. Sojojin Amurka babu abin da za su nuna wa sojojin Najeriya a kwarewa da dabarun yaƙi na field operation. Abin da na san za su mana ya amfane mu shine su sayar da mana makamai, sannan su ba mu ilimi akan cyber warfare. Mu abin da muka sani shine mummunan talauci da karayan tattalin arziki ya kama Amurka a dalilin yaƙin Rasha da Ukraine da tallafawa Isra'ila da ta yi da makamai masu inzami wajen yi wa Falasɗinawa kisan ƙarin dangi a Gaza. Shi yasa suka yi abin da suka yi a ƙasar Venezuela, kuma shi yasa suke son kama ƙasashe masu tattalin arzikin man fetur irin namu. Bai kamata don Amurka ta muku barazana sai kawai ku buɗe musu ƙofa ba. Da watsi da barazanansu kuka yi, kuka nemi taimakon Allah a matsayinku na musulmai, da sai kun ga taimakon Allah a cikin sha'anin mulkinku. Miƙa ragamar tsaro a hannun Amurka babu alkhairi ko kaɗan. Ina matuƙar jiya mana tsoron abin da zai kai ya komo. Ku ji tsoron Allah, ku sake lissafi, in ba haka ba tarihi ba zai manta da girman kuskure ko gangancin da kuka yi ba. A ƙarshe, wannan rubutun baya nuna gazawar gwamnati ko wani mai iko da tsaro. Ni ɗalibin ilimi ne akan harkokin tsaro, fahimtata na bayyana. Idan akwai wanda saƙon ya bata masa rai, to a yi haƙuri a yafe ni. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kare ƙasar Arewa daga sharrin maƙiyanta na fili da na ɓoye. Ku faɗa mana ra'ayinku, ku ya sharing tare da danna liking.
Ya taimaka wajen zalunci, ya ha'inci mutane. Ma'ana kana mai mulki ka ce Amerikawa su zo domin su zauna a wuri kaza domin wai su tsare muku ƙasashenku. Wallahi, no free meal under the American system. Ba wani karin kumallo, ba wani abinci, ba wani gudunmawa wadda wallahi ba Amerika zai baka kyauta fi sabilillahi, wallahi babu, babu. Don haka ku kira su ku ce wai su zo wai su tsare ku wai saboda 'yan ta'adda. A'a, ku ne 'yan ta'adda na farko da kuka yi zalunci, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa ƙasar rashin tsaro. Ku daina zalunci, za ku ga ba ruwanku da faɗa da kowa, kowa zai aje makami. Ku daina zalunci, iyakarta kenan. Amma duk wasu waɗanda za ku gayyato a Iraki, ba an gayyato Amerikawa ba? Har yau ƙasar ta zauna lafiya? A Afghanistan ba a gayyato Amerikawa ba? Ƙasar ta zauna lafiya? A ina ne aka gayyato su ƙasar ta zauna lafiya? Ku je ku ga Saudi Arabia yanzu, wanne irin bala'in ne ba ta ciki saboda ta gayyato Amerikawa? 1990 suka zo suka sauke mutanensu. Yanzu sun haifi 'ya'yansu, yau 'ya'yansu shekararsu 22. Sai suka zo wurin gwamnatin Saudi Arabia, sai suka ce sai ki baiwa 'ya'yanmu jinsiya da passport cewa 'ya'yanmu su ma 'yan Saudiya ne dan an haife su a nan. Saudiya ta ce a ai ba sa yin haka. Sai aka ce ku kuke zuwa America ku haifi 'ya'ya, mu ɗauki passport mu ba ku cewa 'ya'yanku sun zama Amerikawa, mu kuma da mu wawaye ne?
Wallahi dole suka ɗauka suka ba su. Duk wata rufa-rufa da ake ƙarya ne. Waɗannan Amerikawan yanzu an ɗibi 'ya'yansu an ba su jinsiya Saudi Arabia, mana an ba su national ID card. They have the nationality of the Saudi Arabian. Ɗaya suke da 'ya'yan Fahad, ɗaya suke da 'ya'yan Masa'udu. In kai tsoho ne, don wani tsohon har yanzu yana ɗaukan sarkin Maka sunan shi Masa'udu. Allah maɗaukakin
Kallo masana harkokin tsaro ke yi wa zuwan sojojin na Amurka. Barista Audu Bulama Bukarti masanin harkokin shari'a ne kuma mai bincike kan sha'anin tsaro a ƙasashen Afirka. Ya mun ƙarin bayani.
Abu ne mai kyau idan har aka ɗau matakan da suka dace wajen yin nasara. Daga bayanan da muka samu daga gwamnatin Najeriya da kuma ita ma gwamnatin Amurkan, waɗannan sojojin Amurka da aka kai Borno ba yaƙi za su yi na gaba da gaba da 'yan Boko Haram ba. A'a, su za su taimaka wa sojojin Najeriya ne wajen horas da su da taimaka musu wajen tattara bayanai da kuma taimaka musu wajen tsara yadda za a kai hare-haren. Kuma ina ga mai yiwuwa dalilin da yasa aka kai su cikin garin Maiduguri shine cewa ana so su yi aikin ne a kusa da inda abin yake, ba wai su dinga aiki daga Abuja ko kuma daga wani guri na nesa ba. Kasancewarsu a Maiduguri zai iya ba su dama su karanci irin yadda Boko Haram ke yaƙin su na sunkuru.
Wannan ya isar ba sai an shiga an dama da su wajen yaƙin gaba da gaba ba?
Kwarai da gaske, wannan ya isar, ba sai an shiga an dama da su yaƙin gaba da gaba ba. Kuma ni ina ga bai ma dace a yi yaƙin gaba da gaba da su ba. Illar shigan sojojin Amurka cikin yaƙin a dama da su shine, na farko, za a iya kashe wasu daga sojojinsu, kuma in aka kashe sojojinsu to lamarin zai iya ɓaci, domin ƙasar Amurka za ta iya cewa za ta ƙaro sojoji. Mu kuma 'yan Najeriya ba ma so mu ga dubban sojojin Amurka a ƙasar mu ya zama kamar wata sabuwar Amurka suka buɗe.
Masanin ya kuma bayyana abin da ya kamata a kula da shi matuƙar ana son kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A kula matuƙa a tabbatar da cewa ba a kai hare-hare kan fararen hula ba. Idan ka kawo Turawa kuma daidai lokacin da 'yan Najeriya suke da ayar tambaya akan sojojin Amurka, to in aka samu kuskure aka kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira ko kan wani ƙauye ko kan waɗansu masallata waɗanda ba 'yan Boko Haram ba ne, wannan zai iya mummunan illa ga gwamnati da kuma ita gwamnatin Amurka. Abu na biyu, a tabbatar da cewa 'yan Amurka taimakawa sojojin Najeriya za su yi, ba wai su su karɓe aikin sojojin Najeriya ta yadda idan suka tafi ba za mu iya kare kanmu ba. Abu na uku, wannan zuwa nasu kamata ya na ƙayyadajjen lokaci ne, ga iya aikin da ake so su yi, kuma idan suka gama su tafi. Kada a yadda a ba 'yan Amurka sansani na dindindin a Najeriya su ce za su zauna bayan an gama yaƙi da Boko Haram.
Bayanai sun kuma nuna cewa ana sa ran saukar ƙarin wasu jiragen a ƙarshen mako a wani ɓangare na shirin aikewa da kusan dakarun sojin Amurka 200. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja.